Malam, to akwai wanda zaka ga su kuma ibtila'in da suke samu shine akan kai su a tsare su saboda fin ƙarfi. Fin ƙarfin nan ko daga yanayi na shugabanni, fin ƙarfin nan ko daga wani dan yana ganin ya isa, sai kawai ya nuna shi ya isa ya sa a tsare wani ɗan fin ƙarfi. To fin ƙarfin kuma na biyu, akwai wanda su ba fin ƙarfi ba ne, ko ba san za mu raba abin gida biyu ba ne. Akwai waɗanda za ka ga suna bin wani bashi kuma sun tabbatar da bai da abin da zai saida don ya biya bashi, kuma zai iya inda sun bashi a hili zai iya nema ya samu ya biya, amma sai su matsa sai sun kai sun kulle shi kuma ba tare da sun samu kuɗin ba, kuma yana can a tsare. Wala Allah yana da mahaifiya, iyali da sauransu. Malam, me za ka ce game da wannan?
To gaskiya shi ma ina kira ga masu halin su ji tsoron Allah akan wanda suke aikata irin wannan abu. Kuma dalili na shine in yanzu ya ce ya yafe mishi, ya ƙara mishi ma ninkin abin da yake bin wannan bashi, wallahi bai rage shi da komai ba sai ɗaukaka da daraja. Kuma daga cikin wanda za su zamanto su dinga ganin darajar shi akwai shi wannan ɗin. To amma daga lokacin da ka je ka kulle shi, bai da yadda zai yi. Na farko tukunna ka ɓata alaƙar ka tsakaninka da shi. 'Ya'yan shi in yana da 'ya'ya, ka ɓata alaƙar ka tsakaninka da 'ya'yan shi. In iyayen shi na raye, ka ɓata alaƙar ka da iyayen shi. In maluman shi na nan, ka ɓata alaƙar ka da maluman kuma abin da kake neman ba za ka samu ba. Sheɗan ne. Sharrin sheɗan ne ya ga kamar ni wane ya ce shi zai ci mun kuɗi bayan zan iya siyan shi in diya ake biya na ɗan adam a dukiyata. To ba kai ba gwaninta ba ce. In ka yafe mishi shi kenan, khuzil afwa wa amuru bil urfi wa arid anil jahili. Ka riƙi yafiya. Wallahi wanda ya zo yanzu ya ce na yafe ma yaron da nake bi 100,000 ko 200,000 ko sama da haka, ce na yafe ma, amma dalilin da na yafe ma in na kai ka gidan yari ka san zan iya? Zai ce maka eh. Ka san ina da halin da zan iya kulle ka bara ma a ƙara jin labarin ka ba? Eh. To amma ba zan ma ba, amma ina ma nasiha don Allah ka daina wannan halin, ba shi da kyau. Kuma na san yanzu ba ka da halin da za ka biya ni wannan kuɗin, ko kana da shi? Ya ce mishi a'a. Ya ce to da Allah kar ka yadda ka dinga yin abin da ya wuce ko yatsu ba ɗaya suke ba, ka tsaya a inda Allah ya ajiye ka. Na yafe maka wannan abun. Don mu ma muna zo ai Allah ya yafe mana ko? To sai ka ce na yafe maka, amma tsakani da Allah ba ni ba, kar ka mun wani. Ni yanzu da na yafe ma wani ba zai iya yafewa ba, wulaƙanta ka zai yi. Saboda haka na yafe maka. Yanzu za ka tafi kuma ga 20,000 ka tafi gida. Ya kake gani?
Gaskiya.
Ya fi darasin a kai shi gidan yari.
Gaskiya.
Kuma in ya tafi to ka samu wani ambassador. In gurin shaye-shaye ne in ya je ya ci ta wani sai a kama, sai ya tuba kaya garin sai ya kare ka.
Gaskiya.
Kuma baka gurin akan wani abu da kai kuma wa'azi ne dan ba maluma can suna wa'azi, kai ma ga wani wa'azin da
Kana yi a nan da dukiyarka.
To amma in ka rufe shi, in Allah ya so ya daren da ya fito can da ya je ya zauna, na biyu 'ya'yan shi sun lalace a gida don tarbiyyar bata yiwuwa don baya nan. Kila matar ta kama gabanta saboda ba ranar fitowa. Wallahi ba abin da zai nema sai ran mutum.
Shi wanda ya kulle shi.
To ne ran shi zai nema. Nema saboda me? Saboda ya kuntata mishi. Inda yana wajen ya sa mar wa'adi ya ce ina so ka dinga biya na kaza, in an samu mara haƙuri zai iya ringa ragewa, ya dinga ragewa har lokacin da zaka ce na yafe. Da yawa abin da yake faruwa shedan ne.